Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna. Babi na 10. Daga can ɓangaren ya Sadiq ya ce, "Aira." "Na'am ya Sadiq," ta faɗa tana ɗan tura bakinta gaba kaɗan. Daga can ɓangaren yayi murmushi kana ya ce, "Yau kuma ya taɓa min ƙanwata? Ko dai wannan likitan ne?" Daga inda take ta ɗan yi murmushi jin yadda ya Sadiq ɗin ya gano hakan da wuri. Ko da yake hakan ba abin mamaki ba ne, don kusan ko da yaushe ƙorafinta baya wuce akan Arke ɗin. Shine ta faɗa tana sake kwaɓe fuska kamar tana gabansa. Wai ni kam me yasa doktan nan ya takura wa ƙanwata ne? Oho masa, kafin ya Sadiq ɗin ya ce komai ta sake faɗin, "Ya Sadiq, ina Umma?" "Umma na gida. Idan na koma zan kira ki in Allah ya yarda ku gaisa." Bata san sanda wani murmushi ya subuce mata ba. Haka suka ci gaba da hira da yayin nata cike da ƙaunar juna. Ita da Jijja ne cikin cafe ɗin. Mutumin ya kalle sanda Aira ke faɗin, "Please ka yi mana kaji." Sai jinjina kai sannan ya ce, "Okay, amma zan je na samo mai idan za ku jira ni." "Babu matsala," Aira ta faɗa tana neman waje ta zauna. Daidai lokacin da mutumin ke shirin fita daga wajen, ya yi daidai da lokacin da ya shigo cikin madaidaicin cafe ɗin. Yana sanye cikin wata kyakkyawar riga da blue jeans waɗanda suka matuƙar yi masa kyau. Kamar ko da yaushe, yanzu ma kansa babu komai sai kwantacciyar sumar kansa da ko da yaushe kamar ana ƙara mata sheƙi ne da kyau. Dakatawa mutumin yayi da murmushi kan fuskarsa yana faɗin, "Doctor, doctor, barka da zuwa." Yayi magana yana miƙa masa hannu. Arke ya miƙa masa hannu suka gaisa, shi ma da wani tsadaddan murmushi akan fuskarsa. Jidda da ta ga shigowarsa sanda ta miƙe ta ce, "Barka da wannan lokaci sa." "Barka," eh maganar har lokacin hannunsa na cikin juna shi da mutumin. "Bari na je please Aira, me zan siyo miki?" Murmushi ta yi kana ta ce, "Mango." Dariya Jidda ta yi ƙasa ƙasa sannan ta ce, "Ni ban san me yasa na tambaya ba, bayan na san ina tare da manyan mangwaro Aira." Ba saurara su yake ba kuma bai damu da kallon wadda ta gaishe shi ba, amma tabbas wannan maganar ta sauka cikin kunnensa har bai san sanda ya sauri ya ɗaga kai ya kalli Jiddan ba. Ita kuwa sosai hakan ya mata daɗi har da canza tafiya ko da ta janyo hankalinsa. Sai dai abin da bata sani ba, san bai ma kalli fuskar ta ba, balle a kai ga kallon tafiyarta. Bai ga wadda take bayan ta ba saboda ita Jidda ta taso za ta fita ne. Kafin kuma ya mai da dubansa wajen sai ya jiyo mutumin nan na faɗin, "Raj, please bari na ɗan je na samo mai, zan yi wani aiki ne. Idan babu damuwa a jira ni please." Yayi magana yana murmushi, sai kawai ya ɗaga masa kai yana lumshe manyan idanuwansa. Shi kuma ya ce, "To na gode." Yayi maganar yana bin bayan Jidda da ta fita. Tunda ta ji sunan da mutumin nan ya ambata, ta ɗaga daradaran idanuwanta ta kalli wanda aka kira da Raj ɗin. Bata san sanda ta miƙe ta bar handout ɗin da ke kan cinyarta ta zame, shi ma ita yake kalla, yana so ya bar kwakwalwarsa ta yi aikin da ya dace. Shi kan 'yan sakannin da ba su wuce tu ba, idanuwansa suka sarƙe cikin na juna. A lokaci guda zuciyoyinsu suka buga, wanda har sai da Arke ɗin ya ɗan linshe manyan idanuwansa. Yanayi ne da bai taɓa jin sa akan kowace ɗiya mace ba. Wani sabon al'amari ne da ya daɗe yana bashi mamaki. Dukansu sai suka kasa ɗauke idanuwansu daga cikin na juna duk da yadda hakan ke azalzalar zuciyoyin kowannensu. Sun kai tsawon mintuna 1 a haka kafin Aira ta yi watsi da duk wani tsoro, wasu wasi tare da taraddadi, ta watsa su gefe sannan ta tattaro jarumta, kana ta ɗaga yatsanta da ke rawa kamar me ta nuna shi sannan ta buɗe bakinta da ya mata wani irin nauyi. Bayan ta lumshe idanuwanta sanda wasu kyawawan hawaye suka zubo akan fuskarta ta furta, "Raj?" Ta ƙarashe maganar da sigar tambaya. Lumshe nasa idanuwan yayi daga cikin nata, yana jin yadda zuciyarsa ke azalzalarsa na ƙara kaimi. Ci gaba ta yi da kallonsa har lokacin bugun zuciyarta bai koma daidai ba. Jira kawai take ta tabbatar ta ji daga bakinsa cewar daga gaske shine Raj. A hankali ya jinjina kansa sannan da muryarsa wadda ta ɗan shaƙe shi ma saboda tsananin mamaki ya ce ƙasa-ƙasa, wanda idan ba don babu hayaniya a wajen ba da ko ita da take cikin ajin wajen ba za ta ji ba. "Aira." Sai ta shiga jinjina kai da sauri, wasu hawaye na ci gaba da ambaliya akan kuncinta. Sannan lokaci guda kuma ta saki wani murmushi duk da har lokacin bata daina kukan ba. Ta kasa daurewa, ta kasa cijewa har zuwa lokacin wani irin azazzala zuciyarta take yi, tana wani irin zullu. Da haka cikin ƙanƙanin lokaci da kuma sauri ta ƙarasa ta rungume shi lokaci guda tana rintse idanuwanta ko za ta ji sauƙi daga abin da take ji a cikin zuciyarta. Ƙirjinta ya ci gaba da bugawa da sauri da sauri kamar wadda ta yi gudu, kamar wani soko ya tsaya kawai bayan sauke wata doguwar ajiyar zuciya.
Yana jin yadda ta riƙe shi sosai, da alama tsananin farin ciki ne sanya ta hakan. Wani sassanyen murmushi ya wanzu akan kyakkyawar fuskarsa, sannan akan lambarsa ya furta, "Har yanzu dai bata canja ba." Hannunsa Isaka ya zame ta daga jikinsa sanda take kuka mai ɗan sauti. A hankali ya ƙarasa ya zaunar da ita kan kujera wajen, sannan ya saki hannunta, a ransa yana furta, "Astaghfirullah." A kunnenta abin da ya faɗa ɗin ya sauka, duk kuma sai ta ji wata matsananciyar kunya ta kama ta. Ta kasa controlling kanta a lokacin, ta rasa abin da za ta yi ta ji sauƙi. Cikin farin ciki da kuma mamaki gami da son tabbatar da abin da ta gani ya sanya ta rungume shi ba tare da wani tunani ba. Yana tsugunne akan kafafuwansa daga ƙasan inda take, yana ci gaba da kallon kyakkyawar fuskarta. Shi kansa har zuwa yanzu ya kasa daina mamakin shin da gaske Aira ce wannan ɗan Airansa ce. Daidai lokacin da ta ɗago jajayen idanuwanta ta sauke a kansa, farar fuskar nan ta yi jawur, haka zalika a ɗan shagwaɓe ta kalle shi. Bai san sanda wani murmushi ya subuce masa ba. Babu shakka ita ɗin ce, kuma har yanzu halayyarta na nan. Da gaske Raj ɗina ne kai? Ta sake tambaya don har lokacin tana tantama ne, musamman yadda ta san Raj ɗinta ba su da hali. Amma wannan tana ganin sa ne mutum mai kuɗi. A yadda ma ta ji ana kiransa kamar likita ne in dai bata yi mistake ba. Idanuwansa ya kashe mata, wanda hakan ya sanya ta saurin kauda idanuwanta, tana jin wani bakon al'amari da tunda take bata taba jin sa akan kowane ɗa namiji ba, yayin da take ji a yanzu wanda take tafiya da dukkan wani bugun numfashinta. Raj Kabir ya yi maganar yana miƙewa ya zauna gefenta, ya ɗan sake tabbatar mata da shi ɗin ba wani ba. A hankali ta sake limshe idanuwanta, tana jin wani irin daɗi na ci gaba da ratsa ta. Ita kam yau wace irin rana ce mai muhimmanci a wajenta, wace irin ranar farin ciki ce a gare ta, wadda a cikinta ta ga Raj, yau ga ta ga Raj ɗinta bayan wasu shekaru. Me yasa ba ku sake zuwa gidanmu ba? Ta yi magana tana langwabar da kai gami da kallonsa. Sai dai a wannan karon bata kalli ƙwayar idanuwansa ba. Kafin ya kai ga cewa komai ma, mai cafe ɗin ya yi sallama ya shigo wajen. Da mamaki ya kalli Arke da ke zaune kujera ɗaya da wata ƴa mace. Abin ya matuƙar bashi mamaki, har hakan sai da ya bayyana akan fuskarsa, amma ya mazi ya ce, "Doctor." Dukansu suka kalle shi don san ba su san da shigowarsa ba, saboda yadda suka shagala da son jin abubuwa da dama daga kowannensu. "Please jira ni a waje," Arke ya faɗa bayan ya ɗan kalli mutumin. Cike da mamakin dai ya furta, "Okay." Sannan ya yi waje ya nemi waje ya zauna, har lokacin yana ci gaba da mamakin Arke ɗin kamar ba shi ba. Ban sani ba, ni ma ban san dalili ba, ya yi magana a ransa yana zurfafa tunani ko zai gano dalilin da yasa ba su je gidan su Aira ba, amma ya kasa. Ita tunda ta gano shi ne Raj, duk wannan tsoron nasa da take ji sai ta ji kamar ya tafi. Gaba ɗaya ma ta manta shi ne a matsayin Arke, kawai tana masa kallon Raj ne. Kullum ina tunaninka, amma baka taɓa zuwa wajena ba. Ta yi magana kamar za ta saka kuka. Dan shiru yana ci gaba da kallonta, sannan ya ce bayan ya lumshe idanuwansa, "Ban san a ina zan same ki ba Aira. Ki min uzuri please." Yana gama maganar aka shiga kiran sallah a masallaci. Don haka dukkan su suka yi shiru har zuwa sanda aka idar da kiran sallah, sannan suka miƙe kusan a tare. Arke ya kalle ta sannan ya miƙa mata wayarsa da ya fito da ita daga cikin aljihu ya ce, "Samun kwantar naki." Babu musu ta karɓi tsaleliyar tsadaddiyar wayar tasa, ta sanya masa lambar ta a ciki, sannan ta miƙa masa. A ranta tana jin farin ciki mara misaltuwa. Daga yanayin yadda ta fahimta, abubuwa da dama sun canja wa Raj ɗin nata. Kamar ba shine Raj ɗin ba, kamar an canja shi ne da wani sabo, ko da yake ba abin mamaki ba ne, komai ikon Allah ne. Da farko su ne a sama, yanzu kuma Raj ɗin ne, sai dai ma shi ya taimaki wasu ba dai a taimaka masa ba. Babu abin da Allah baya iya yi. Yadda ta yi shiru kamar mai tunani ya ba shi damar ci gaba da ƙare kyakkyawar fuskar ta kallo. Yana ci gaba da karanto abubuwa da dama. Mu je ko? Ya yi maganar a hankali kamar mai raɗa, sai ta daga kai ta kalle shi, kana ta lumshe idanuwanta a lokaci guda tana buɗe su. Ita ce ta fara yin gaba sannan ya bi bayanta har suka fito. Mai cafe ɗin nan ya miƙe yana kallon sa ya ce, "Doctor, zaka wuce ne?" Ya faɗa a gajarce. "Tom shikenan, Allah ya tsare," ya faɗa yana ɗan satar kallon Aira, yana so ya ga wacce mai sa'ar ce wannan da doctor ɗin da kansa yake kula ta. Amin, ya faɗa yana wucewa zuwa wajen motarsa. Aira na bin sa har zuwa sanda ya buɗe murfin motar gaba, sannan ya juyo ya kalle ta. Sai ga a yanzu da suka fito haske sosai ma kamar ta fi kyau. Dan guntun murmushi ya wanzu a gefen bakinsa sannan ya ce, "I will call you." Ya ƙara shi maganar yana rufe idanuwansa kaɗan sannan ya buɗe. Jinjina kai ta ba tare da ta ce komai ba. Haka kawai take jin babu daɗi har cikin ranta. Ji take ina ma su kasance haka har abada.
Gefe guda kuma tana ganin kamar idan ya tafi ɗin za a sake maimaita wancan karon, wato ba zai sake dawowa ba sai bayan wasu shekaru, ko kuma yana matsawa daga wajen za ta farka ne daga bacci ta ga duk abin da ya faru ɗin mafarki ne ba gaske ba. Haka dai ta kawar da duk waɗannan, kawai ta jinjina masa kai sanda yake shigewa cikin motar. Ta ci gaba da tsayuwa har zuwa sanda ya ja motar. Ya bar wajen yana ci gaba da kallonta, ita ma ɗin shi take kalla. A hankali ta sauke wata ajiyar zuciya sanda ya ɓace wa ganinta, sai ta shiga jan ƙafarta da ta mata wani nauyi, ta shiga takawa tana ci gaba da tunanin Raj ɗin. Tana tuna Raj ɗin daga farko take masa kallon mutum mara kirki, mugu kuma mara tausayi, mutumin da mazan ajin su kam bata ga wanda baya tsoronsa ba, ballantana kuma a kai ga mata. Matan da ke rububinsa kamar me, sai gashi a rana ɗaya a kuma lokaci ɗaya hakan ya juye zuwa wani sabon al'amari. Daga yadda zuciyarta ke ci gaba da harbawa tana tunanin Arke ɗin, ta fahimci akwai wani gagarumin abu, sai dai ta gaza gane menene shi. Cikin farin cikin da ya gaza ɓoyuwa akan fuskarta ta shiga ɗakin nasu, dukansu suka bi ta da kallo. Sabon abu ne da ba kasafai suka saba gani akan fuskarta ba. Abu ne ma da za su iya cewa in dai ba da ya Sadiq, ummanta ko abban da take waya ba, ba sa ganin irin wannan annurin akan fuskarta. Sai dai na yau ma ya shallake waɗancan ɗin, don kuwa tana shigowa ta jefar da hand out ɗin hannunta, sannan ta kwanta akan gado tana sakin wani ƙawataccen murmushi gami da lumshe idanu. Da mamaki Jidda da Ruk suka kalli junansu, sai kuma cikin ƙarfin hali Ruk ta furta, "Aira, lafiya kuwa?" Da sauri ta buɗe idanuwanta gaba ɗaya da ya gaba ɗaya. "Eh," ta faɗa tana miƙewa zuwa toilet. Suke sake binta da kallo sanda ta shige toilet ɗin. Ikon Allah, suka haɗa baki wajen faɗar hakan. Babu daɗewa ta fito. Jidda ta dube ta ce, "Ga mangwaron ki nan cikin leda. Bashi kawai, zuwa da safe zan sha." Ta yi maganar tana janyo hijab don gabatar da sallah. "To lallai akwai damuwa," Jidda ta faɗa tana binta da kallo sanda take ƙoƙarin tada sallar. Wajen ƙarfe 9 PM ne na daren ranar, tana kwance kan gadonta. Tun da take expecting kiransa, amma kuma tana fatan kafin ya kira su Jidda sun yi bacci. Sai dai bata ga alama ba, don kuwa hirarsu suke kamar yadda suka saba. Kullum sai sun yi ta kamar farilla. Sai juyi take kawai akan gadon tana tuna kyakkyawar fuskarsa. A da sanda yake a doctor, RK bata taɓa tsayawa ta ƙare masa kallo ba. Balantana har ta gano wannan kyan na musamman da matan ajin nasu kan koda shi a kansa ba. Sai yau ta kalle shi ta tabbatar da hakan, ta kuma ga zalla kuma ainihin kyau daga Raj ɗin. Sanda ya koma gida, kai tsaye ɗakin sa ya wuce. Yau ko sashen Momi bai je ba, don so yake kawai ya gama abin da yake kira ta ji abubuwa da dama daga wajenta. Toilet ya faɗa ya watsa ruwa a jikinsa, sannan ya fito ya shirya cikin wata brown ɗin haɗaɗɗiyar jallabiya. Ya zauna ya yi karatun Ƙur'an kamar yadda ya saba, sannan ya addu'o'i ya miƙe daga kan abin sallah. Yana shirin miƙewa ya ji ana knocking ƙofar ɗakinsa. Ɗan tsaki ya ja, sam bai san wani ya kula da shigowarsa a cikin gidan ba. Kamar ba zai je ya buɗe ba, sai kuma ya ajiye daddumar kan gado, sannan ya fito falon. Ya ƙarasa ya buɗe ƙofar, kawai sai ta sanya kai cikin ɗakin. Ta shigo hannunta ɗauke da warmers ɗin abincin guda 2, ta ajiye tsakiyar falon. Sanye take cikin doguwar rigar shadda wadda ta sha aiki, ta fito ta yi kyau da ita. Fuskar nan kamar ko da yaushe ta ƙara fari. Limshe ido ta yi. Ya aka yi ta san ya shigo gidan? "Baby, yau baka shigo ka ci abinci ba. Yasa na ce bari na kawo maka ɗaki. Ina fatan ban yi laifi ba." Ta yi magana tana matsowa kusa da shi. Bai ce komai bai ƙarasa ya zauna kan kujera. Sannan ya ce har lokacin bai kalle ta ba, "Sannin ki." Sai ta saki murmushi tana dawowa, ita ma ta zauna kan kujera tana shakar kamshin turaren jikinsa da ya cakuɗe da na sassanyen kamshin sabulinsa. Ko sakan fan bata yi ba kan kujerar bata zame zuwa ƙasa tana faɗin, "Bari na yi serving naka." Bai jima bai ma ji ta ba, don gaba ɗaya hankalinsa ya tafi kan Aira ne. Tunda ya baro makarantar ya kasa daina tuno kyakkyawar fuskarta. Gaba ɗaya ta canja, duk da dama tun tana yarinya kyakkyawa ce, amma yanzu ta ƙara wani shahararren kyau kamar ita ta yi kanta. Sai dai har yanzu halinta na nan, gaɓantar nan da shagwaɓar nan har yanzu babu abin da ya ragu. Tilas abin da ya tuna ɗin ya sanya shi sakin sassanyen murmushi yana gyara zamansa kan kujerar da yake. Munira da ta ɗaga kai ta kalle shi ta ga murmushin da ya yi, abin da yake tsada a wajensa, sai gashi yau kusan za ta iya cewa babu dalili ya yi shi. Sai ta samu kanta da gyara zamanta tana murmushi don ita ta ɗauka da ita yake.
Yayi Daddy ya maka magana kuwa? Ta katse masa tunanin tana fatan Daddy ya masa magana kuma ya karɓi zancen hannu bibbiyu. Da mamaki ya ɗan kalle ta sannan ya ɗauke kai. Magana anya kuwa? Ya faɗa cikin ƴar basarwa. Sai ta yamutsa fuska sannan ta ce, "Oh, to ka sako ka ci abincin mana." Ta faɗa tana ci gaba da satar kallonsa. Ganin ta yi yanzu babu wani murmushin akan fuskarsa. Iska ya furzar daga bakinsa don shi kam kwata-kwata baya jin wata yunwa. To wata ma yunwa zai ji bayan gaba ɗaya hankalinsa da tunaninsa na wajen Aira ne. Ban jin yunwa fa, ya faɗa yana zuba mata idanuwansa. Cikin ƴan rawar murya ta furta, haba mana baby, please ka cika da ka kwana da yunwa. Ta faɗa cike da kulawa kamar ita ce za ta kwana da yunwar ba shi ba. Baya son dogon zance kuma ya ƙagu da fita don yana jin idan har ta ƙara wasu mintuna bata fita ba to zai tashi ne ya bar mata ɗakin ita ɗaya, don haka ya furta, "Okay, zaki iya tafiya, sai da safe." Kallonsa ta ci gaba da yi don ita kam sam bata gajiya da kallonsa. Jin shiru ya sanya shi sake faɗin, ko na bar miki ɗakin ne? Yayi maganar in a serious tone. Da sauri ta miƙe sannan ta ce, "Okay, bye love, ka ci ka yi bacci lafiya." Ta faɗa tana ci gaba da kallonsa ba tare da ya kalle ta bai furta, "Okay." Ya ƙarasa maganar yana janyo wayarsa daga gefensa. Babu yadda ta iya haka ta fice daga ɗakin zuciyarta a cunkushe. Ita ta ƙagu kawai a auren nan kowa ma ya huta. Lambar ta ya lalubo ya danna kira. A ɓangaren ta tana kwance kan gadonta hannunta riƙe da wayar tana ta jiran kiransa tun ɗazu. Ganin kira da wata sabuwar namba ya sanya ta tashi zaune da sauri tana kallon jerin lambobin da ke shimfiɗe reras a kan wayar tata. Kamar yadda yake special haka lambar sa ma take special. Haka kawai ta ji a jikinta shi ɗin ne, don haka ta sake kallon gadon su Jidda ta ga duk bacci suke sannan ta ɗaga tana karawa a kunnenta. Kafin ya ce komai ta ce bayan ta turo bakinta daga inda take, sai yanzu ma zaka kira? Murmushi yayi daga inda yake yana kishingiɗe a inda yake kwance sannan ya ce, I'm sorry, na ƙi ni dai. Allah kuwa tun ɗazu fa nake jira ka kira. Wani murmushi ya sake yi mara sauti yana karanto zallan ƙuruciya da ke tattare cikin maganarta. Da alama ko soyayya za a yi da ita ba za ta zama cikin maƙaryata ba. Cikin ƙasa da murya ya furta, amin afuwa, Raj ne fa, ya faɗa da 'yar tsokana a maganarsa. Sai ta yi murmushi kawai. Ina Umma? Ina Abba? Ina ya Sadiq? Yayi maganar kamar ba a riƙe ba. Sai ta sake gyara zama sannan ta ce, alhamdulillah kowa lafiya ƙalau. Ina abban ku? Abba yana lafiya. Raj ta faɗa tana ɗan ƙagu ta masa tambayar da ta tsaya mata a rai sosai. Na'am, ya faɗa a nutse. Kai likita ne? Murmushi yayi daga inda yake sannan ya ce bayan ya ɗan limshe idonsa kaɗan, ya likita ne, ki gyara zama na baki labarin rayuwata tun bayan rabuwar mu. Kamar tana kusa da shi ta shiga gyara zama daidai lokacin da Bahijja ta farka daga bacci saboda wani fitsari da ya matso ta. Ta kalli Aira da ke zaune kan gado sannan ta furta, Aira, cike da mamakin ganinta. Da sauri Aira ta juyo tana kallon ta, sai dai bata ce komai ba har Bahijjan ta shiga toilet din. Babu daɗewa ta fito, maimakon ta nemi waje ta kwanta sai ta zauna tana ci gaba da kallon Aira. Haushi ya kama Aira ta haɗe face ɗinta tsaf sannan cikin haɗe rai dai ta furta, gobe za mu yi wayar. Bata jira ya ce komai ba ta katse wayar sannan ta juya ta kwanta tana jin kamar ta tashi ta rufe Bahijja da duka. Ci gaba da zama Bahijja ta yi don so take ta gane da wanda take waya saboda abu ne da ba su taɓa gani ba a wajen Aira tunda ta zo. Kamar wadda aka tsikara ta janyo wayar da ta wulla gefe ta lalubo wayar yaya Sadiq ta danna kira, sai dai har ta tsinke bai ɗaga ba. Ta sake kira nan ma dai bai ɗaga ba. A ranta kawai ta ba da cewar maybe ko bacci yake shi yasa bai ɗaga ba. Shi yasa bai ɗaga ba. Duk da dai ta saba kiransa irin wannan lokacin kuma ya ɗaga, amma jiki da jini. Ƙilan yau yayi wunin aiki ne mai wuya yasa yi bacci da wuri. Haka ta koma ta shiga lalubo lambar Abba. Sai wata zuciya ta zuga ta akan labarin ba zai musu armashi ta waya ba. Kawai sai ta ajiye waya tana murmushi a ranta tana saka gwara ta bari idan ta koma gida ga ta ga su Abban ta faɗa musu wannan babban albishin na cewa ta ga Raj. Ta san su ma za su yi farin ciki matuƙa, ƙilan ma su fi ta farin ciki ko don sanin da ta yi iyayen nata na son farin cikin ta fiye da nasu. Bata daɗe da kwanciyarta ba ta ji wani bacci na ɗaukar ta. Sai dai har lokacin bata haƙura ba ta sake juyawa ta kalli inda Bahijja ke zaune tun ɗazu. Ga mamakinta a wannan karan ma sai ta sake ganin ta zaunen dai tana danna waya. Bata san sanda wani tsaki ya subuce mata ba. Sai kawai ta haƙura ta lumshe idanuwanta.
Ta lumshe idanuwanta, amma mamaki ya cika zuciyarta na Bahijja. Babu ɓata lokaci ko wani daddaɗan barci mai cike da mafarkin Arki ya kwashe ta. Ba ita ta farka ba sai asuba. Yau ma kamar kullum da wuri suka gama shiryawa, kasancewar ranar Monday ce. Monday ɗin da ta kasance daga ita sai exam ɗin da za su fara. Haka kawai ta ji tana jin haushin Bahijja, amma kuma da ta tuna za ta yi tozali ne da Arke, sai wani murmushi ya subuce mata. A wannan karon Jidda ce kawai ta lura da murmushin, wanda tun jiya ta lura da sauyawa Aira, ta sa kasa haƙuri sai da ta kalle ta. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.